Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Gbenga Hashim ya nuna damuwa kan abin da ya bayyana a matsayin sabon ɓullar kisan gilla a faɗin ƙasar, yana mai gargaɗin cewa lamarin na nuni da ƙara tsanantar matsalar tsaron ƙasa. A cikin wata sanarwa, Hashim ya ce hare-haren da ake kaiwa akai-akai a ƙaramar hukumar Shanga ta jihar Kebbi da wasu sassan yankin Arewa ta Tsakiya na nuna yadda matsalar tsaro ke ƙara taɓarɓarewa. Ya kuma yi gargaɗin cewa ana rage bayyana yawancin waɗannan hare-hare kuma ana fara ɗaukar su a matsayin al'ada. A cewarsa, hare-haren da ake kaiwa a Shanga cikin makonnin da ya gabata sun yi sanadin mutuwar sama da mutane 40 tare da lalata gidaje da dama. Ya ƙara da cewa majiyoyi cikin gida na nuna cewa adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa, yayin da al'ummomin da abin ya shafa ke ci gaba da fuskantar hare-hare ba tare da isasshen kariya ba. Hashim ya lura cewa irin wannan tashin hankalin na bayyana a jihar Kwara State, musamman a yankunan Kaiama, Baruten da Ifelodun, inda rahotanni ke cewa hare-haren baya-bayan nan sun kashe tsakanin mutane 20 zuwa 50, ciki har da masu gadin dazuka. Ya kuma jaddada cewa matsalar tsaro na ƙara taɓarɓarewa a yankin Arewa ta Tsakiya. A jihar Benue State, hare-haren akai-akai sun yi sanadin mutuwar mutane da dama, yayin da jihohin Plateau, Niger State da Nasarawa State ma aka samu asarar rayuka mai yawa a 'yan makonnin nan. Tsohon ɗan takarar shugabar ƙasar ya ce girman tashin hankalin a yankin na nuna cewa ɗaruruwan mutane na iya rasa rayukansu cikin ƙanƙanin lokaci, yana mai cewa ana ba lamarin kulawan kaɗan. Ya yi gargaɗin cewa ci gaba da wannan tazarar tsakanin yawan tashin hankali da yadda duniya ke lura da shi na iya sa a riƙa ɗaukar kisar gilla a matsayin abu na yau da kullum, musamman a yankunan karkara. Hashim ya kuma yi nuni da ayyukan ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai, ciki har da Boko Haram da Islamic State West African Province, tare da faɗaɗa ayyukan 'yan bindiga da ke cin gajiyar raunin tsaro. Ya ƙara da cewa yaɗuwar har-haren a jihohin da dama na nuna manyan matsaloli a tsarin haɗin gwiwar tsaron ƙasa. Hashim ya kuma bayyana damuwa kan abin da ya kira shiru daga ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa kamar United Nations da African Union. Ya lura cewa duk da cewa shugaban Amurka Donald Trump ya nuna damuwa, martanin duniya har yanzu bai taka kara ya karya ba. Daga ƙarshe ya yi kira da a ba lamarin kulawa cikin gaggawa, yana gargaɗin cewa ci gaba da yin shiru na iya jawo ƙarin ta'azzara, inda da dama daga cikin waɗanda abin ya shafa ke ci gaba da kasancewa ba a gani kuma ba a ƙirga su. Daga Birnin Kebbi, Hauwa Hassan Kangiwa, Skylight Media 101.